Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce jami'anta sun ceto kusan mutum 500 a wani gini da ake tsare da su a birnin Kaduna. Baki ɗaya mutanen dai maza ne, manya da yara, wasu an ɗaure su da mari ko sarƙa. 'Yan sanda sun ce sun kai samame wurin ne bayan an tsegunta musu cewa ba a gane take-taken mutanen da ke cikin ginin. Ga ƙarin bayani da Ishaq Khalid ya aiko mana daga Abuja.
Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna ta bayyana cewa jami'anta sun kai samami a wannan gida da ke unguwar Rigasa a cikin birnin Kaduna ne bayan da suka samu bayanai na sirri game da gidan inda ake tsare da ɗimbin mutane, kuma dukkaninsu maza. Sannan kwamishinan 'yan sanda a jihar Ali Janga ya shaida min ta wayar tarho cewa bayan da suka shiga gidan sun gano abubuwan tada hankali, inda suka tarar da wasu daga cikin mutanen da ake tsare da su ɗin cikin sarƙa, wasu da alamomin duka da raunuka, sannan kuma da alamomi dai na azabtarwa. Ya bayyana cewa wannan al'amari ne mai tayar da hankali. Sannan a ɓangare guda ya ce sun kama mutane takwas waɗanda ake zargi da hannu a wannan al'amari, wanda ya ce aiki ne na bauta wato da kuma rashin tausayi. Ya kuma bayyana cewa cikin waɗanda aka kama har da jagoran tafiyar da gidan. A halin da ake ciki dai, rundunar 'yan sandan ta miƙa wa gwamnatin jihar Kaduna waɗannan mutane, musamman ƙananan yara waɗanda za a kula da su. Sannan kuma tuni mutane suka fara zuwa domin tantance ko akwai 'yan uwansu ciki. Kawo yanzu dai ba mu kai ga jin ta bakin mutanen da aka kama ake zargi ba game da manufarsu ta tafiyar da wannan gida da kuma abin da ya sa suka kasance a wajen. Illa dai bayanai na nuni da cewa gida ne da ake tafiyar da al'amura kuma da suka shafi karatu na Alkur'ani, ko da yake rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta ce babu ƙanshin gaskiya cewa tabbas karatun Alkur'ani shine manufar tafiyar da gidan, musamman ganin irin ayyukan asha da ake gudanarwa ko ake zargin ana gudanarwa a cikin gidan. Ya kuma ce za su gurfanar da waɗanda aka kama ana zargin. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To kuna iya samun wasu ƙarin bayanai akan wannan labarin da ma wasunsa a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ƙaruwar rikici a Libya na haifar da fargabar yiwuwar sake fadawar ƙasar cikin yaƙin basasa. Gwamnatin ƙasar na fuskantar turjiya na hare-haren 'yan tawaye. Matsalar da ke sake buɗe ƙofa ga ƙungiyoyin mayaƙa da ke amfani da wannan damar wajen tada zaune tsaye. Ga Ibrahim Mijin Yawa da fasarar rahoto na musamman na wakiliyar BBC Orla Guerin daga birnin Tripoli.
Wannan ita ce iyakar birnin Tripoli daga ɓangaren kudu, wurin da ake gumurzu. Wata tafiya ce zuwa cibiyar da ake rikicin Libya na baya-bayan nan, faɗan da ya haɗa da ƙasashen waje. Kwamandan ya nuna mana bakin dagar wanda mutane da dama suka mutu wajen karewa. Shi da mutanensa ne masu kare birnin Tripoli, inda suke yi wa gwamnatin da Majalisar Ɗinkin Duniya take marawa baya yaƙi. Tana kuma da goyon bayan ƙasashen Turkiyya da Qatar. Suna yaƙi ne da dakarun abokan gaba da ke samun goyon bayan Masar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Faransa da kuma Rasha. Tun watan Afrilu ne dai ake wannan yaƙi. Abin da zai faru a wannan bakin dagar yana da tasiri a wajen birnin Tripoli. Fargabar ita ce idan rikicin ya ci gaba zai jefa Libyan cikin yaƙin basasa. Gwamnatin dai ta yi korafin cewa an fita kayan yaƙi kuma ba za ta iya yaƙi a dukkanin wuraren daga ba. Ministan cikin gida na Libyan ya ce yayin da ake ci gaba da fafatawa domin ƙwace birnin Tripoli, wata dama ce kuma da ƙungiyoyin da suka haɗa da mayaƙan IS za su samu.
This is very good.
Wannan wata dama ce mai kyau sosai da Alƙa'ida da Boko Haram da kuma Daesh za su samu domin aikata laifi yanzu a Libya. Kuma za su yi amfani da wannan damar, za su iya bunƙasa yanzu cikin hamada, su samu damar motsawa.
Gwamnatin Libyan dai ba za ma ta iya kare filin jiragen sama ba a babban birnin ƙasar. Wannan shine yanayi na tashin hankalin da fasinjoji suka samu kansu ciki a farkon watan da ake ciki. A yanzu dai an rufe filin jirgin saman.
To yanzu kuma bari mu je ga wasu labaran duniyar. A gobe ne masu kaɗa ƙuri'a za su je rumfunar zaɓe a Afghanistan domin zaɓar sabon shugaban ƙasa. An yi ta kai munana hare-hare a lokutan yaƙin neman zaɓe, inda ƙungiyar Taliban ta ƙaddamar da hare-haren ban gabanin zaɓen. An jibge jami'an tsaro fiye da 20,000 domin aikin samar da tsaro.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun soki matakin da gwamnatin Masar ke ɗauka na hana mutane su fito zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati da kuma kama mutane da rufe manyan tituna bayan ga tsauraran matakan tsaro. An dai shirya wata gagarumar zanga-zanga ce a Alƙahira ta nuna goyon bayan gwamnati. A karon farko, Saudiya za ta buɗe ƙofofinta ga masu sha'awar zuwa ƙasar domin yawon buɗe ido. Baƙi daga ƙasashe 49 na faɗin duniya ke da damar samun biza ƙarƙashin wannan sabon tsarin. Sai dai akwai sharuɗa kan irin tufafin da mata baƙi za su iya sawa. Kafin wannan lokaci, masu zuwa umara ko haji da kasuwanci kawai ke da damar samun bizar ƙasar. Wata 'yar Lebanon kuma 'yar asalin Masar da ke ayyukan zane-zane na amfani da fasahar ta ta zane-zane wajen isar da saƙonni a duniya. Bahiya Shibab na amfani da zane-zanen da take yi a bango da titunan biranen duniya masu nasaba da siyasa wajen aikewa da muhimman saƙonni. Yanzu haka dai tana nan Birtaniya a karon farko inda take baje kolin kayayyakin fasaharta. Ga kuma rahoton Rukayya Faruk.
So the pieces are based
Wasu sun danganci bangaye da na yi zanen hotuna kansu a birane daban-daban a ko'ina cikin duniya. Na farko ya soma ne a Alƙahira game da kawar da tunani, na kuma nuna wani zane da na yi wa fenti da ake gogewa. Wani abun kuma na nuni ne da wani waƙe da ake kira Ƙasata ba jaka ce ba, kuma game da raba mutane da matsugunai ne. Ta kuma yi nunin jakunkuna guda huɗu, kowacce tana cike da abubuwa daban-daban, wato littattafai da kayan yara da gwanagwanan feshi da kuma abinci.
Every time I pack my bag, I pack my tears because there are people I will miss. And finally, the last
Sannan daga ƙarshe na yi wa bangon ƙarshe zane ne a Marrakesh, kuma na rubuta "Muna son ci gaba da rayuwa idan har za mu sami halin yin hakan." Yana nuni ne da wasu ma'aurata a bayansu da hoton wani birni na matattu.
Kina yin hotuna akan bangaye a ƙasashe daban-daban, amma ba za ki iya yi a Masar ba.
No, you can't paint if it's
A'a, ba za ka iya yi ba idan ba na siyasa ne ba. Kana buƙatar masu sha'awa don ba za ka iya yin zane don kanka ba. Ina jin kuma babu masu sha'awa da ke son jin wani abu game da juyin juya hali a halin yanzu. Mutane sun gaji kuma sun jima suna wahala, mu da duk wanda zai samar da hakan ba. To amma sauyi baya faruwa hakanan yanzun nan, kuma mutane sun shirya samun sauyin.